Littafin Yarda da Ƙaddara sai mai zuciya a wanke, tabbas haka yake, Yarda da Ƙaddara. Littafi na shida kuma littafi na ƙarshe, littafin Hadiza Salisu Sharif ta rubuto muku shi ne ko ɗan Hamza na karanto muku shi saboda faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa da dai sauransu a rayuwa. Godiya da yabo ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai, tsira da aminci ta tabbata ga fiyayyen halitta, farkon ƙaga ƙarshen aike, Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da mabiyansa baki ɗaya har zuwa ranar alkiyama. Yarda da Ƙaddara, littafi na ƙarshe. Kafin na wuce ciki, zan ɗan yi mana wani tunatarwa wadda ya kasance wasiya ne guda biyar daga bakin fiyayyen halitta Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa zai karɓi waɗannan kalmomi guda biyar daga gare ni ya yi amfani da su, ko kuma ya sanar da wadda zai yi amfani da su? Sai Abu Huraira radiyallahu anhu ya ce, zan karɓa ya ma'aikin Allah. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riƙe hannunsa ya ce, na farko, ka guji aikata saɓo, za ka zama wanda ya fi kowa bauta a cikin mutane. Na biyu, ka yarda da abin da Allah ya baka, za ka fi kowa arziki a cikin mutane. Na uku, ka kyautata wa maƙwabcinka, za ka zama cikakken mumini. Na huɗu, ka so wa mutane abin da kake so wa kanka, za ka kasance cikakken musulmi. Na biyar, ka yawaita fara'a, dariya, domin yawan fara'a. Kada ka yawaita yawan dariya nake nufi, domin yawan dariya yana kashe zuciya. Ka yi koyi da fiyayyen halitta mana, murmushi kaɗai, amma dariya na hauka bai yi ba, ko da ka yi da kanka in ka duba ka san bai yi ba. Ka yawaita ɗan murmushinka, ka yi fara'anka kaɗai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ka riƙe waɗannan wasiyoyi guda biyar, ko kuma ka sanar da wadda zai riƙe su, ka yi amfani da su, ko kuma ka sanar da wadda zai yi amfani da su. Allah ka ba mu ikon sanarwa, ka kuma ba mu ikon aiki da amfani da su ɗin, ka kuma ba mu ikon aiki da abin da muka san daidai ne, ka ba mu ikon guje ma abin da ba daidai ba ne, ka ba mu ikon aiki amfani da su, ka sa mu samu ladan hakan ɗin. Amin summa amin. Don haka nake cewa godiya da yabo ga Allah da ya bani dama na kawo muku ƙarshen labarin Yarda da Ƙaddara. To kun ji dai inda labarin ya rikide ya juye, haka zalika kuma kun ji inda yanzu ta zama. A halin yanzu dai uwar mijinta ta yarda da ita kuma tana son ta, gashi kuma suna cikin shan soyayyarsu. Amma kuma dai aka ce an bar baya da ƙura akwai sauran matsala, don haka sai mu je zuwa mu ga yadda za ta kaya. To alhamdulillah, har yanzu muna nan a littafin Yarda da Ƙaddara, littafi na ƙarshe. Kun ga dai yadda lamari ya juye a gare ta. A halin yanzu uwar mijinta ta yarda da ita, ta fara son ta. To amma inda matsalar take gizo ke saƙan shine, kada ku manta Lawisa da Jummai dai suna nan suna shirin inda za su yi maganinta domin su kai ta gidan boka. To a hakan dai sun jima suna neman ta, ba su ƙyale ta ba, har Allah ya sa suka gano gidan. Suka shigo suna ta mata masifa ko ta tanka musu. Da suka ga haka, Jummai ta yo kanta a zafafe tare da cewar totso, to tunda har kika iya buɗan baki kika zage mu, tsohuwa da tsoho da suke cikin jeji su ne mahaukata, ba mu ba da kike cewa mahaukata. Kuma a yanzu za ki ga hauka a jikinki. Ramatu ta ce, aniyar ku dai za ta bi ku, ta Allah ba ta ku ba. Cikin huce Jummai ta ce, to tsinanniya, ni kike gaya wa haka? Lallai za ki ci abu kazan ubanki, yar ƙauye maiya annoba sha sha sha. Ramatu ta ce, kun ga mace tana faɗar sunayenta haka? Ai duk waɗannan sunaye da kika lissafo, ai ina ga Gaya min sunayenki kenan ko? To gaskiya na gode da kika sanar da ni sunayenki, don dama ban sani ba. Jummai ta ɗaga hannu za ta sharara mata mari, Lawisa ta riƙe hannun ta ce, "Bari, bari, bari na gaya mata bayani na tukunna kafin ta rikice ta kasa sauraro na." Lawisa ta ce, "Kin san ni fa, a zuwa yanzu kin gama jin labari na. Daidai nake da kowane ɗan abu kazan uba, wannan ashar da ta kundumo ni dai ba za ku ji shi a bakina ba. Tun ina ƙarama har yanzu kuma bata canza zane ba. Ke mai laifi ce a gare ni kashi-kashi, a hannuna idan baki sani ba a halin yanzu zan gaya miki. Yasir, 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 saurayina ne, shi ne mijin da nake burin aure. Haɗuwar da kuka yi da shi a jeji kuma har kika yaudare shi, ni ne nan na gayyace shi ɗaurin aurenki da Kamal ɗan yayata, kafin a ɗaura auren kika kashe kurwan Kamal ɗin. Shi ne wancan bai ishe ki ishara ba, kika zo kika yaudare mini saurayina har kika saka ya aure ki. To abin da zan gaya miki shine wallahi ba zan taɓa yin haƙuri da Yasar ba. Sai kin bani abina, sai na ƙwato shi daga hannunki, domin shi wani ne wadda zuciyata take azabar so, kullum nake kwana da shi nake tashi da shi. Tabbas ko zan yi yawo tsirara a duniyan nan babu zanin ɗaurawa, to sai na ga bayanki. Sai na tozarta ki a rayuwa, kowa idan ya yi kuskuren cin tuwo da ni to wallahi bana barin sai shanye miyar ɗin. Ke baki isa ma ki jayayya da ni ba, na ci dubu sai ceto, don haka ki jirayi sakamakon ki. Ta jawo hannun Jummai suka yi waje daga gidan suka bar Ramatu zaune tana zuba uban tagumi, kanta ya yi mugun ɗaurewa tamau. Tabbas a yanzu ne ta fahimci abin biri ya yi kama da mutum. Tana mamakin abin da ya kai Yasar jejinsu har suka ci karo da juna ya zamo mijin aurenta. Dama Lawisa ce ta gayyace shi, ya santa kenan. Hakika ta ji labarin da Lawisa ta iya makirci, amma fa ita ba za ta ɗora wa kanta damuwa ba, tunda ta sani komai na Allah ne, kuma rubutacce ne a Lauhul Mahfuz, babu abin da zai goge. Ta sani, ta yarda, ta yi imani, ta yarda da ƙaddara. Lawisa bata isa ta cutar da ita da komai ba sai abin da Ubangijinta ya amince da shi. Babu abin da za ta yi sai dai kawai ta bi Lawisa da addu'a, don ita ce makamin mumini. Tun daga lokacin ta raka ta da addu'ar nan da ake wa azzalumai, wato la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. To wannan kenan farko somin taɓi daga littafin Yarda da Ƙaddara, littafi na shida, wadda kuma shine littafi na ƙarshe. To wannan kenan. A can gefe guda kuwa, bayan sun fice daga gida ya yi ofis. Suna isa ofis ɗin nan, masinja yake cewa ba za su shige ofis ba don bai san da zuwansu ba. Bayan sun baro gidansa kenan. Lawisa ta buɗe jakarta ta ciro da farare kalbugun Abuja ta miƙa masa, ya sa hannu yana murmushi ya ce, "Wannan fa?" Ta ce, "Wannan ka sha lemo, buƙatar shiga kaɗai nake. To ki ɗan jira na ciki su fito." Suka nemi waje suka zauna, ta fito ta loda ta hoda da faudar da ta hau shafe shafe, ta shafe fuskanta. Nan da nan fuskan ya ɗauki haske. Jummai ta ce, "Yawa, idan kika shiga sai ki rinka masa farfari da ido, ki kashe masa ido ɗaya, kina ɗaga masa gira, kina magana, kina yafa hannunki, yarfe hannunki, kina yi masa irin ɗan dai kisa da kisisinan nan ta yadda za mu yi saurin sace zuciyarsa." Lawisa ta ce, Yayi kwalba uwar sharri, ko kin fashe da sauranki." Allah sarki. Sun shafe fiye da awa ɗaya suna zaune a wannan wurin kafin a yi musu izinin su shiga. Bayan fitowar wadda yake ciki, suka yi sallama suka shiga suna wani irin karairaya da yamutse-yamutse. Ya amsa sallamar sai da ya gama rubutun da yake sannan ya ɗago kai ya kalle su. Gaban Lawisa ne wani mugun faɗuwa ganin yadda ya sake cika mulmul fes-fes da shi. Fatarsa tana ta sheƙi da ɗaukan ido, ga wani irin kyau da ya ƙara yi tamkar mai rayuwa a cikin ƙanƙara. Nan da nan sai ta rikice, ta ji sha'awar shi ta sake bijiro mata sabuwa dal. "Yallaɓai, ya amarya?"
Sai kawai muka je kayi aure har an sha biki, shine babu ko gayyata. Da yake kare ya cinye zuciyar tawa, na kasa haƙuri, yanzu na kwaso kafafuna na zo na taya ka murna. Ko da yake na ga kayi min hannunka mai sanda, ka nuna baka buƙatar mu. Ya yi murmushi ya juyar da kujeransa, ya jiyo idanunsa fes tartar a kan Lawisa, ya ce mata, to menene ya rage kuma? Buƙatar maje haji sallah, a rashin uwa akan yi uwar ɗaki. Daɗin ma dai rashin mai ɗebe min kewa ne, shi yasa kika ga nake buƙatar ki, har nake kai buƙata ta gare ki nake rage zafi. Yanzu kuwa na riga na yi aure, ina tare da ‘'yar furena wadda daga ni sai ita. Dan Allah Lawisa, ina mai roƙonki, dan Allah, please and please, ki sama mini lafiya ki rabu da ni. Kada ki kuskura ki sake zuwa inda nake, ko kuma ki biyo ni, ko kuma ki min waya, ko ki nuna kin san ni. Hakan zai iya tarwatsa mini darajata da mutuncina a idon duniya. Tunda ya fara magana ta daskare a wannan wurin a tsaye. Ji take kamar an doka mata guduma a tsakiyar kanta. Wai ita Yasar zai duba zai ce ta rabu da shi ya yi aure? Dama maneji yake da ita. Oh, oh ne yasu. Anya kuwa an taɓa gaya mata maganar da ta taɓa mata saukar aradu a kai irin wannan? Kai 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 kai, ina, ba zai yiwu ba, ba a taɓa ba. Masifan da ta zarta wannan ma ya ci a ce ta yi, wanda kake kwana kake tashi da shi, kake burin aurensa, shi bai san kana yi ba. Kafin ta dawo daga duniyar tunaninta ya kunna wayarsa, babban hoton bidiyon da ya yi wa Ramatu ya fito. Ya fito tartar suke ganin Ramatu. Duk yadda take yi masa dariyan nan nata mai ban sha'awa, ga shagwabar da take masa, har zuwa rakiyan da ta yi masa da zai fita, da kwantar da kanta da ta yi a ƙirjinsa tana masa shagwaba. Shi kuma yana wani irin lallaɓa ta kamar wani gaula. Sun matuƙar burge su, jiya ba yau ba. Ina ma su ma rayuwa za ta juya musu su dawo kamar Ramatu. Lawisa, kin ga amaryan tawa ko? Wallahi baki ji yadda nake ji da yarinyar nan a rayuwana ba, baki san ma ya zan yi ba. Har rasa inda zan sa raina nake a kanta. To ai shikenan. Naci ne dai irin nawa. Ungulu dole ta koma gidanta na tsamiya. To rabon a yi da kwaɗayi, ai an kori kare daga gindin ɗinya. Na barka, ina mai maka fatan alkhairi da kai da amaryarka. Yayi wani irin ƙayataccen murmushi mai firgitarwa. Na gode, na ji daɗi sosai. Ga wannan sai ku hau mota. Ka bar shi kawai, wallahi ba za mu karɓa ba, mun gode. Ta ja hannun Jummai suka yi waje, ya yi galala da kuɗi a hannunsa yana kallon su. Ikon Allah, wai na kwance ya faɗi. Ya san Lawisa farin sani, ya santa da kuɗi domin ta yi musu mugun sabo, amma yau aka bata kuɗi ta ƙi karɓa. Ya ɗaga kafaɗunsa alamar cewa ita ta dama. Ita ta ga Idi, shi bai dame shi ba, ya mai da kuɗinsa aljihunsa. Shajaran majaran suka isa gida, tashin hankali wadda ba a sa masa rana. Tashin hankali iya tashin hankali ta shiga, ta kunno domin ko magana ma kaɗai ya gagare ta. Ko a magana ma sa'a ya nuna mata baya maraba da ita sa'a da kanci. Ashe kifi na kallon ka mai jar koma. Ina kalaman da ta tanada waɗanda za su zame mata babaman yaƙi duk sun zamo a banza kenan? Lallai kam sun zamo a banza, wai talaka ya girmi sarki. Tuni ta tutturje kwalliyan da ta yi daga jikinta don ta tabbatar Yasar tabbas ya ga kanta. Da za ta iya da ta cire Yasar daga ranta tun bai zamo mata autan maza ba. Jummai ta miƙe a sukwane, ai lallai Yasar ya zama butulu, ya cika ɗan tsako samu ka dangi. To na rantse da Allah, yanda ya sa kika zubar da hawaye sai ya zubar da dubunsa. Wa ya ce masa da mu ba mu ba? Waye ya ce da mu ba mu ba? Shin ma mu ce da shi ba shi ba mu ɗin ma? Kwantar da hankalinki ‘yar uwata, dole mu ɗauki fansa. Dama yaya lafiyar kura bare kuma ta yi hauka. Yasar ya tuttugo wa kansa.
Kitimurmuran da sai ya kasa matsowa dab da rikiɗaɗɗen mahaukaci, sai kin zamo a ci balbal, kin kuma kashe jin daɗinsu, kin zame musu wutar karmami. Lawisa ta sauke ajiyar zuciya domin maganganun sun yi tasiri a zuciyarta. Ta ɗan samu nutsuwa sosai domin ta san wace ce Jummai. Nan da nan suka bazama wajen boka, wannan karon da kanta ta tashi ba bai wa Jummai saƙo ta yi ba. To lallai kam wannan fa kenan. Muna nan dai a cikin littafin Yarda da Ƙaddara, littafi na ƙarshe. A gefe guda kuwa, a ɗaya ɓangaren, Zainabu wato Zainab, wadda ta kasance mace ce mai matuƙar kirki, kamala, sanin darajar ɗan adam kamar mijinta. Haka zalika mijinta ya kasance aboki ne ga Yasar. Sun shirya kuma sun ƙudurce domin kawo masa ziyara. Sun iso suka shigo da sallamarsu, ta zo ta rungumi Ramatu tamkar ta santa tare da cewa, amarya, sai yau ya ga damar haɗa ni da ke, ya ga damar bari na na ganki. Da dai ina cewa tun da baban su Mary ya dawo, ai zai kawo ni na ganki. Ta jawo hannunta suka zauna kan kujera. To yaya amarci? Ramatu cikin jin nauyinta ta ce alhamdulillah. Ta jawo Mary ta ɗora a kan cinyarta tana shafa kan yarinyar nan. Ta ɗaga kai sai ta ga Yasar yana kallonta. Ya ɗaga mata gira, ta sunkuyar da kai tana murmushi cike da jin kunya. Ya ce, kin ga yadda yarinyar nan ta yi kyau a cinyarki kuwa? Don Allah ki daure ki haifo mana kamar ta nan da wata 9. Yusha'u da yake fitowa daga ɗaki ya ce, ai laifinka ne, kai ne baka ba da himma a wannan ɓangaren ba da ta haifo. Lallai kam zama dai ya fara daɗi tsakaninsu. Zainab ta ce, to za ku fara maganan naku ko? Suka yi dariya suka tafa hannu. Ramatu ta gaida Yusha'u cikin sanyin muryarta. Yau ma dai ta sha kwalliyanta ta yi kyau tana ta ɗaukan ido. Ya amsa, amarya ya angon nan naki ne, na san yana takura miki ko? Ta yi murmushi kawai bata ce komai ba. Zainab ta kawo musu ababen ci da na sha. Ta janye Ramatu ɗaki inda suka ci nasu, a can suka zauna suka zage suna hira kamar dama can sun san junansu. Mata kenan fa. Da suka tashi tafiya, Zainabu ta haɗa mata kayan kwalliya inda Yasar da Yusha'u suka shirya ranar Talata za su haɗu su je wajen ɗan uwan kakan Yusha'u, wadda ya kasance ƙwararren malami ne akan abin da ya shafi jinnu ko sammu, saboda abin da ya faru da su a wannan ranar da kuma maganganun da suka yi. Lokacin da suka koma gida ba ta yi wani yunƙurin girki ba sakamakon cika cikinsu da suka yi a gidan Yusha'u, sai kawai suka sha fresh milk da kuma gasasshen nama wadda ya saya musu. Daga nan suka yi wanka suka kwanta. Ta miƙe ta nufi toilet, tana fitowa da ta ga abin nan mai kama da walƙiya ya shigo ya yo kan gadon da Yasar yake kwance. Gashi bacci ya ɗauke shi, ya rinƙa kewaye gadon nan yana son ɗaukan shi ya kasa. Ita kuma tsoro ya mugun kama ta. Allah ya sa mata saboda ma ƙarfin addu'a da take a zuciyarta ne, tuni ta kama karanto addu'o'i na neman tsari daga shaiɗanu. Abin sai ya koma bango ɗaya ya dunƙule ya cure, can kuma sai ya fito a siffar mutum ya tsaya. Tana ganin inuwar mutum sai wata kakkausan murya ta ji tana cewa, yanzu kika fara gamuwa da sharrinmu, matuƙar baki bar wannan ba. Sai mun cutar da rayuwanki, sai mun ruguza farin cikinki, sai mun ruguza rayuwarki. Rabuwarki da wannan shine kaɗai samun sauƙinki a rayuwa. Shu hasken ya sake dunƙulewa yayin da ta ci gaba da karanto addu'o'i da ayatul kursiyu tana tofa masa. Nan da nan ya yi waje ta inda ya shigo. Ta lallaɓa ta zube a ƙasar jagwajab tana cewa, na shiga ga abin nan ba za su bar ni na sake ba za su bar ni na sake ba, so suke su raba ni da Yasir. Ta fashe da matsanancin kuka, ya Allah ka tsare mu, ka kare mu, ka kiyaye mu da kariyarka da kiyayewarka. Ya Allah kada ka ba mu wani abin halitta ikon da zai cutar da mu a rayuwa. Take ta tashi ta yi toilet ta ɗauro alwala, ta shimfiɗa darduma ta kama na filfilu. A sujjadanta ta ƙarshe ne ta fashe da matsanancin kuka tana mai neman ɗauki daga wurin Ubangijinta. Da safe ta tashi idanunta sun yi mugun kumbura, sun yi luhu-luhu tulu-tulu saboda kuka. Ya gigice matuƙa ya rikice ya shiga tambayar ta me ya same ta, me ya faru da ita.
Ki gaya min kin ji baby na. Ta fashe da kuka. Ni dai yanzu kawai ka kai ni jejinmu na ga halin da iyayena suke ciki. Ka kai ni, idan ba haka ba ba zan ci gaba da zama da kai ba. Kada fa ku manta, da ma ya mata alkawari zai je ya ga halin da suke ciki. Gashi kuma bai je ba har yanzu. Ita haba baby na, me yayi zafi haka? Ke da muka shirya magana da ke akan zan je na dubo su, me zai sa ki taɓure mini? To ni dai ka kai ni kawai, na fasa zuwa da kai, zama da kai ɗin. To na ji, gaya min dalili me yasa? Na ga ni dai kawai ka kai ni. To na ji, ki gaya mini. Ta gaya masa abin da ya faru da ita jiya da daddare. To shikenan, gobe da asuba zan yi sammako na tafi. Idan na je na ga yadda ake ciki sai na zo na tafi da ke, kin ji? To shikenan. Hakan kuwa aka yi, sammako yayi ya tafi tun asuba. Ana can a fadar mai gari ana fadanci, Ahmad yana rungume a jikinsa yana ta alhinin rabuwa da ɗan nan nasa. Domin gobe ne za su tafi Kano da Sailuba. Aka gaya masa yana da baƙo, ya ce ya shigo da shi. Yana shigowa mai gari ya tashi da fara'ar shi ya tare shi tare da cewa, kamar Yasar mijin Ramatu ko? Yasar ya risina ya ce, ni ne ranka ya daɗe. Ya ce, wannan baƙon ai na gida ne. Sannu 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 da zuwa, mu je ciki a kai shi ɗakin baƙi. Tuntuni labari mai daɗi ya je wa Sailuba, ta san an shirya masa. Nan take ta sa aka shirya masa garar girki mai daɗi a gabansa. Da ya huta ya sallah ya ci abinci ya nitsu, sannan Sailuba ta shigo suka gaisa. Mai gari ya ce, ya labarin ya tara Ramatu? Ya ce, wallahi tana nan lafiya lau. Yanzu ma ita ta damu sai na zo na ji mata labarin ku, na ga gari lafiya, in ba wata matsala sai na kawo ta ta zo ganin gida. Wallahi gari lami lafiya lau, ai tun bayan tafiyar ku al'amura suka daidaita. Daga nan mai gari ya soma bashi labarin komai. To ni dai ba sai na kawo muku labarin ba, tunda kun sani ku kam yadda ya faru a littafi na baya. Haka ne. Nan yana gamawa Yasir ya ɗaga hannun shi sama ya yi ma Allah godiya tare da cewar, alhamdulillah, alhamdulillah, Allah mun gode maka, Allah mun gode da ka warware wannan matsalan cikin sauƙi, masha Allah. Yanzu ma iyayen nata sun tafi ganin gida, yanzu sai ka bari gobe ka yi sammakon tafiya da Sailuba, don ita ma gobe za ta je ganin gida. Yasir ya ce, wai lallai su Ramatu za a sha murna da farin ciki. Yau ga ta ga antinta, kullum ba ta da magana sai ta antinta da Ahmad. Mai gari ya yi dariya ya ce, ni dai ga sunan amana a hannunka, na bar su a hannun Allah, na bar su a hannunka, don Allah ka kula da su yadda ya kamata. Za ku tafi da hadimanta domin taya ta renon. Ahmad ya ce, to ba damuwa, Allah ya kai mu. Ai kuwa sammako suka yi da safe suka taho Kanon Dabo cikin gari, wadda ko da mai ka zo an fika. Gari na wayewa Ramatu ta tashi tana faman gyaran gyara, wanke nan goge can, ɗakunanta da ɗakin mai gidanta duk yayi fes. Ta haɗa kayan girkin gyaran gida, ta gyara kanta sai ƙamshi take yi, ga ta nan ta fito ɗas ɗas fes fes. Jikinta yana wani irin tsantsi, yana wani irin kyau, fatarta tana ɗaukan ido, sheƙi da walwali. Ta shige kicin ta shafa wannan, ta sauke wancan, ta soya wannan, ta dafa wannan, ta gyara wancan, ta haɗa wannan, ta yi girki, ta yi soye-soye, ta yi dafe-dafe, ta haɗa kala-kala. Ta haɗa lemuka kala-kala, kowanne ta sa a firij ya ɗauki sanyi. Wani lokaci takan ji faɗuwar gaba, wani lokaci Yasir, wani lokacin Yasir zai zo mata da wani labari zai zo mata game da iyayenta. Tana yawan jin faɗuwar gaba, haka yasa take yawan nanata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma dai tana jin ta cike da nishaɗi da farin ciki a ranta ba kaɗan ba. Ta yi sallah, ta yi wanka, la'asar ta yi, ta sake ta yi sallar la'asar, ta yi wankanta, ta sake tsara kwalliyanta cikin wani dogon wando suwaga wadda ya ɗame ta. Wandon kalar ja ne, sai ta sa riga body hug, ita ma mai dogon hannu. Ta ɗora farar riga a kai mai siririn hannu, tana da faɗin wuya gaba da baya. Ta zauna rangaɗam, ta ƙara rangaɗa jagiranta, ta yi kwalliyanta, dama haka suke a ledarsu. Ko Indiya ce da ta sa kayan nan, to haka shigar tata take a hoton da yake jikin ledar kayan. Farar shimin da ta sauko mata har wajen gwiwa, kuma ita ɗin ma tana da ɗan faɗi kaɗan, ba a matse take ba. Allah sarkin daɗi, soyayya ruwan zuma.
Tufke gashin kanta da jan ribon ɗan kaɗan ɗan da wadda ya ɗan zubo, ta ɗan zubo da gashinta shi ma gaba kaɗan, ta ninke shi, ta liƙe jelar shi. Fuskan nan nata ta sha gyara, tana ta walwali kamar tauraruwa dan kyau. Habawa, habawa, ai kuwa ni ban ga marabansu da Indiya ba. Ta sa yarinyar gidanta ta ɗauki ɗan farantin nan da ta zuzzuba wa Hajiya irin 'yan girke-girke da soye-soyen da ta yi. Ta zuba mata komai nata a wasu ƙananan kwanuka masu kyau da ban sha'awa. Ta turare ɓangarenta da daddaɗan ƙamshi. Ta ɗauki jar hulanta, wata 'yar mai kyau ƙarama ce ta sa, ta ɗora ta a tsakiyar kanta. Ta fito da gyaran gashin nan gaba, ta fito da fakin ɗin nan da ta yi na baya. Kai, masha Allahu, la quwwata illa billah, masha Allah. Ta yi kyau ba kaɗan kaɗan ba, ta yi kyau ba ƙarami ba. Jikinta nan yana ta wani irin tashin fitinannen ƙamshi. Ta rufe falonta, ta ja ƙofar waje ta rufe, ta ɗebi plate mai ‘yan ƙananan jug guda huɗu dai da kalan lemukan nan, ta nufi shashin Hajiya. Ta shiga da sallama, Hajiya ta amsa tana murmushi, ta bi ta da kallo cike da sha'awa. Har a ranta tana mai godewa Allah da ya ba wa ɗanta kyakkyawar mace wanda ta iya ado da girki da tarairaya, kulawa, tattali da iya kulawa, don yanda Allah ya ba ta ɗan nan guda ɗaya har ta yi masa irin wannan addu'a. Allah ya haɗa shi da nitsatsiya, kamilalliya, kammalalliyar mace ta gari, domin ya yi dace da samun nutsuwa kam. Ta risina, sannu mama da hutawa. Yawwa Ramatu, yau kin sha aiki, tun safe ban je ki ba, kina ban jikin huta ba. Murmushi kawai ta yi, ta kamo hannunta. Fulawar nan naki ta yi kyau sosai, kin yi kwalliyan karɓar miji ko? Gaskiya to kwalliyar ta yi kyau. Ta sa hannu ta ɓoye fuskanta alamar kunya. Hajiya ta yi murmushi. Yarinyar nan tana matuƙar burge ta, domin duk wanda ya zauna da ita to lallai kam ba zai taɓa ƙosawa da zama da ita ba, domin akwai ta da shiga rai. Tun da ta fara ganinta take kiranta da mama. Hajiya ta ji mugun daɗi ba kaɗan kaɗan ba. Maman da take so ta je ana ce mata, yanzu gashi har Yasar ya kama maman yana ce mata mama. Da kuwa abin da kowa da kowa yake gaya mata Hajiya, shi ma haka yake gaya mata. Mama, to bari na koma. Baki gama abin da zaki ba? Ki zaman ki a nan mana kafin ya ƙariso, kada ki je ki zauna ke kaɗai. Ai kaɗai ce zai ishe ki ko ta ceto. Tana ƙoƙarin zama, sallamarsa ta dakatar da ita, ta yi wani irin daka tsalle cikin murna. Gaba ɗaya ta ma manta da inda take, da gudu ta tafi ta rungume shi, sai ta tuno a inda take, ta durƙusa ƙasa ta ƙunshe idonta cike da jin kunya, suka tuntsire mata da dariya duka. Ya ce, ɗago, ɗago, ɗago kanki, ki ga wace ce, za ki murna da zuwanta. Ai kuwa tana ɗago kai ta yi arangama da Sailuba a daidai lokacin da ta yi sallama ta shigo. Wani irin tsalle ta ƙara yi ta rungume Sailuba tana faɗin, antina, antina, anti, anti ashe za ki zo, anti ashe zan ganki, ina Amadina, kin gan shi a hannun mai renonsa. Ta sake ta ta ɗauke shi ta yi gaban Hajiya. Mama, kin ga ɗan gidan antina ko? Hajiya ta ɗauke shi tana yabawa da yaron Sailuba. Sailuba ta durƙusa ta gaishe ta, ta amsa cikin fara'a tana tambayar ta mutanen gida, ta ce duk lafiya, kowa lafiya yake. Hajiya ta ce, Ramatu, to kai su wajen ki, ki ba su abinci su ci su huta ko, saboda gajiyar hanya. To mama, anti mu je. Ta ɗauki Ahmad, Sailuba suna biye da ita suka shige wajenta. Sailuba ta ce, Ramatu, dan Allah ke ce haka? Haka Allah ya ɗaukaka ke mai da ke? Ramatu ta ce, wallahi anti, kin ganni ko duk irin soyayyan da nake gani a fina-finan wasan Hausa da irin wacce nake karantawa a littattafai, gashi nan ana yi da gaske a ashe. Domin wallahi irin ta Yasar yake gwada mini. Baki ga yadda yake tattali na, tarairaya ta, kulawa da ni, da nuna mini so da ƙauna da soyayya kamar zai lashe ni. Ai dole ne Ramatu ya baki kulawa, domin na ga alamar haka. Kalli gidanki fes fes, ji yanda yake ta ɗaukar ƙamshi. Dubi shigar da kika yi masa dan Allah. Kowane namiji idan ya ganki ai dolensa ya rikice. To ni ya aka kika samo wannan asalin kyan ne da gyaran nan naki da ƙamshin nan haka? Wallahi anti, anti ce ita ta gogar da ni, ta ƙara wayar min da kai. Duk wani sirrika ita take bani. Shi kansa Yasar abin mamaki yake bashi. Mahaifiyarsa da ‘yan uwansa kuwa duk sun zata a haka ya auro ni.
Domin babu wanda ya ganni sai da na yi sati 3 a nan na gama gogewa, kuma a ƙasaitacciyar kwalliyar da anti take koya mini da wanda ta yi mini a ranar dinan mu. Bari ma na sa miki na fim ɗin kawai ki gani. Nan take ta ɗauko fim ɗin ta sa mata, suna cin abinci suna kallo, antin nata tana yabawa da daddaɗan girkinta. Ni kam na sani dama, in dai ta girki ne kam na baki dama, baki da matsala a batun girki. Anti, ya labarin gida bayan tahowar mu? Hankali na ya ƙi kwanciya domin na sani mun bar baya da ƙura. Ai ranan da kuka tafi a ranan matsaloli suka warware. Daga nan fa sai Luba ta fara bata labarin abubuwan da ya faru. Ramatu ta ce, inna lillahi. Anti, wannan abu kaman almara ko tatsuniya. Yanzu da Sa'adu da Sadauki da Abashe da Kamal duk suna raye, babu wanda ya mutu a cikinsu? Kwarai kuwa suna raye, suna harkokinsu ma. Don Sadauki da Abashe sun yi aure, Sa'adu ma malam ya aiko da goron baikonsu. Kamal ne dai bai yi ba tukunna, sai na je gidansu wajen gobe tukunna zan ji yadda yake ciki. Ramatu ta ce, amma Allah ya isa, Allah ya isa tsakanina da wannan mutumi. Duk wannan tuggun shi ya ƙulla min shi, amma uwarsa ta mini duka kamar za ta ɗauke mini numfashina. Tana kirana da aljana, tana kirana da mayya, ashe abin a jikinsu yake. Wannan kenan. Har yanzu muna nan a cikin littafin Yadda da Ƙaddara, littafi na shida kuma littafi na ƙarshe, tare da mai naku ɗan Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe. Littafi ne da Hadiza Salisu Sharif ta rubuto muku shi, ni ko ɗan Hamza na karanto muku shi. Ba don komai ba sai don faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa da dai sauransu. A can ƙauye kuma duk kun ji labarin da dai ya faru, duk waɗannan sun yi aure, ɗaya ne kuma bai yi ba. Haka yake. Allah sarki. To, a gefe guda kuwa suka ci gaba da hiransu, ai kuwa sun ga mugun abin a kansu, domin suna can yana ta fama da hauka. Ya nausa cikin daji, sai Abashi ne yake kamo shi ya dawo da shi, ya zo ya kulle shi a ɗaki a cikin gida kafin ya kuma tsinkewa ya sake gudu. Wannan shine takaitaccen abin da ya faru da su a ƙauye. To, ban ma gaya miki ba, ina matan nan Lawisa, ƙanwar babar Kamal? Ƙwarai, na ji na gane ta ƙwarai. To kin ji kin ji kin ji abin da ya faru tsakanin su da Yasir. Ashe wai dan ita ya je wannan gari a gayyatar da ta yi masa aure na ni da Kamal. Sai gashi sai gata ta zo mini ranan ta ƙaraci maganganunta da cin alwashin da ta yi ta tafi akan sai ta ga bayana da dai sauran maganganu da abubuwan da suka faru duk ta bata labari. Allah shi ƙara. Allah shi ne ya yi wa Malam Sambo sakayyar cin amana da cin mutuncinsa da cin zarafi da ta yi masa. In Allah ya yarda kuma Yasir ya fi ƙarfinta. Ina so ki dage da addu'a, ki ƙara neman tsari daga sharrinta. A nan ne ta kwana. Da safe Yasir ya ba da mota ɗaya da direba ya sa aka kai ta duk inda take buƙata, sai da aka kai ta. Sai da suka ci kwalliya sosai ita da ɗanta suka tafi gidansu. Babanta yana zaune a ƙofar gida ya ga tsayuwar mota. Yana ganin Saluba ta fito daga mota, ya tashi cikin nishaɗi da farin ciki da annishuwa da walwala ya ishe shi. Ya taso ya tare ta, ya karɓi Ahmad suka shige ciki. Direba ya fito da dubu wai ya fito da buhun shinkafa da katan ɗin taliya da makaroni wadda wannan Yasar ne ya bayar a kawo. Ai kuwa ba ƙaramin daɗi ya ji ba, ya yi murna don fita waje da ya yi matarsa ce ta ishe shi da masifa da bala'i, domin babu abin da za a girka a gidan. Ta ce ta gaji da wahala da baƙin ciki, alhali sanda yake da shi ita ce ta ci moriyar abin ɗin ba ma shi ba. Saluba ta bashi ₦20,000 ta ce, baba ka rinƙa cefane. Hannunsa na rawa ya karɓa ya ce, Allah ya miki albarka, Allah ya miki albarka. Don Allah ki yafe mini Saluba, ba ni da yadda zan yi ne. Matan nan ta riga ta samu galaba a kaina, ita da ɗan uwanta suka sa na matsa miki, na matse, na katse miki karatunki, na aurar da ke a jeji. Wai duk sun sa na yi haka ne saboda rayuwarki ta munana ta tagayyara, Lalace. Dalili kenan, amma kuma kin ga ikon Allah, yadda Allah ya ɗaukaka ki ya ɗaga ki. Gashi mu duka mun durƙushe. Nakan yi sati ba riƙe ko da 1,000 tawa ta kaina ba. Kullum da ƙyar nake fafutukar haɗa 200, 500 da za a yi na ba da su na cefane. Babu komai baba, ni na yafe maka, Allah ya warware mana matsalar. Matarsa tana nan tana ta yaƙe. Sailuba dai ba da ce komai ba, ta tashi da za ta ba ta 3,000, ta hau washe baki da godiya. Bare kuma ga abinci ya samu, ga kuɗi a hannun mai gida, sai wadaƙa. Sailuba ta tafi kasuwa ta sayo wa babanta shaddodi da yadiddika, kowanne kala goma goma, ta bayar aka ɗinka masa, ta yi wa ƙannenta kala bibbiyu, ta ba wa matar babanta turmin atamfa ɗaya. Haka ta saya wa ‘'yan uwan babarta da na babanta duka atamfa daga mai shadda sai mai atamfa, kowa da kalan nashi, kowanne da 2,000 a kai ta haɗa musu. Ai kuwa sun sha murna, sun yaba, sun sha murna da farin ciki, kowa addu'a yake mata. Sati 2 ta yi sannan ta tafi. Ramatu kuwa ta sa aka haɗa mata komai irin na gyaran jiki, ta ba ta kuɗi da kayayyaki akan ta kai wa iyayenta. Malam Sambo da Inna Saude da suka ga wannan sun ji daɗin labarin da suka ji na ‘yarsu a bakin Sailuba. Ai da ta koma ta ba su labari, ba ƙaramin murna da farin ciki suka yi ba. Malam Sambo ya nemi alfarman mazajen ‘ya'yansa da su bar matan nan nasu su je su gano Ramatu a gidanta a birni. Haka suka amince, ba su hana ba, suka shirya suka tafi, har Inna Saude da Malam Sambo kanshi suka tafi. Sailuba ita ta jagoranci tafiyar, lokacin watan ta ɗaya da dawowa kenan ta sake shiryawa. Lamunde da Haule sun ji daɗi sosai domin suna ƙishirwa su ga ƙanwar nan tasu, domin rabon da su ganta shekara 3 kenan yanzu. Tun wani zagaye da suka yi suka gansu. Lamunde da babban ɗanta Iro, wadda shi ne Ramatu ta sani, sai dai yanzu tana goyon ƙanwarsa Hafsat, wadda ita ma an yaye ta tana da shekara 2. Mai gidanta ya kawo ta har gidan Malam Sambo, inda suka tarar da Haule da ɗanta Habu da kuma ƙanwarsa Nafisa, su ma sun zo. Iro da Habu sa'o'in juna ne, haka Nafisa da Hafsat sa'o'in juna ne, duk dai tsiransu watanni ne kaɗai. Su Malam sun shirya, ya bar wa mai gari amanar shanunsa da guda 40, inda suka taho da guda 10. Mai gari ya ba da ƙatuwa guda ɗaya a kawo wa surukansa, ya ba da ɗan maraƙi shi ma babba, ya ce a kai wa dangin babar Sailuba. Motar su ƙarama a gaba, ga kuma motar hawan nan da aka taho da su, ga kuma wanda aka sa shanun nan na bayan su, har Allah ya kawo su lafiya. Ramatu kusan shiɗewa ta yi saboda jin daɗi da murna, ta rungume innanta, ta rungume yayyanta, ta durƙusa gaban babanta, ta kama hannunsa cike da jin daɗi da farin ciki. Mama ta shigo musu da kulolin abinci, ta karɓe su cikin farin ciki da girmamawa da jin daɗi. Da Alhaji ya dawo ya ji daɗin ganin su. Bayan da aka nitsu, Malam Sambo ya wa Allah godiya da yanda ya riƙe masa Ramatu cikin kulawa da amana da tattali. Malam Sambo ya ce, ga shanun nan guda 10, naka ɗaya, na mai ɗakin ka ɗaya, Yasar a bashi 2, ita kuma Ramatu guda 6 nata ne, shi ɗin nan nata ne, sai a sayar mata a yi mata kayan ɗaki irin yadda ya kamata wadda kuke ana. Alhaji da Hajiya suka yi godiya da farin ciki. Da suka tashi tafiya, Alhaji da Yasar da Hajiya suka haɗa musu sababbin shaddodi, atamfofi, lesuka, kai duk wani kaya da kuka sani na sawa, daga kama zuwa zannuka, she duka lesuka da waye, kowanne sai da aka musu kala biyar biyar a cikin kayayyakin sawa, banda irin turamen tsarabobin nan, banda kuma turare da aka harhaɗa musu. Baban Sailuba ma da aka kai mishi wannan kyauta daga sirikinsa ya aiko masa, ba ƙaramin daɗi ya ji ba, babu ja sai dai sai ya san aƙalla babu ja babu wani waye sai ya sai da shi 150,000, kuma zai ja jari akan hakan ɗin. Su ma dangin babarta da aka kai musu sayarwa suka yi, suka raba kuɗinsu. Nan da nan shanun Ramatu kowace aka sayar da su 170,000 70.
Kowane ɗaya. Kuɗi dai ya kama naira 1,020,000 take da shi. Hajiya ta ce, "Yasar, to gashi wannan, sai ku san yadda za ku yi." Daga nan Hajiya ta ce wa Yasar to ya tattara ya koma sabon gidansa. Ta gyara ma Ramatu ɗakunanta da jeren zamani, dama Yasar ya sa gado 'yan Italiya. Nan da nan Ramatu ta ƙara ganin duniya da haɗaɗɗen gidan da take ciki. Lokacin da Malam Sambo ya dawo, ya ga irin wannan shiri da aka yi wa Ramatu, ya ga to shi menene wannan ranar wahalar da suke na shekara da shekaru, menene ranarsa idan dai ba su fanshi wahalarsu ba? Ya nemi shawaran Alhaji na cewa za su dawo Kano da zama. Yana ganin akwai sana'ar da zai yi kuwa? Ya ce ƙwarai kuwa, sana'o'i kai ga sunan kala-kala. Tare suka je can garinsu da Alhaji, tsohon gidansu na gado, ya ɓalle ɗakinsa da yake rufe, sai sanda suka zo suka sake buɗewa suka shiga, suka ɗago gadon karan da yake, ya rinƙa haƙa rami yana kallonsa har sai da ya gama haƙowa, ya zaro akwatin ƙarfe ya buɗe. Alhaji sai da ya tsorata ya ja da baya. Malam Sambo ya murmushi ce, "Wannan kuɗin shanuna ne da na sayar, nake zuba ko nake zuwa nake ajiye ribar a nan. Ka gan su nan duka duka naira miliyan 6 ne. Na damƙa amana a hannunka, ka sama min gida da abin da ya kamata na birni a kusa da inda kuke ko kusa da ‘'yata." Hakan kuwa aka yi, suka dawo da Alhaji, ya kira Yasar da Ramatu da matarsa Hajiya, ga Malam Sambo a zaune, ga kuma abin da muka yi da shi duka ya gaya musu. Ramatu ta yi murna ba kaɗan ba, Hajiya da Yasar mamaki suka yi. Akwai fa masu irin wannan kuɗi da yawa a cikin jeji a ƙauye, wanda sai su mutu ma ƙasa ne za ta cinye kuɗin da suka binne haka. Alhaji mutum ne mai matuƙar gaskiya da amana. A kusa da gidansa da wani maƙocinsa wadda ya ɗaga zai sayar, aka saya masa. Aka yi cinikin gida da komai, naira miliyan 5.5 Alhaji ya saya masa a gaban shaidu. Gidan babban gida ne mai kyau. Hajiya ya ba wa maganarsa kujeru da sauransu da gado da labulaye, duk abin da ya kamata. Kai har mai gari da jama'a da dama sai da suka yi wa Malam Sambo rakiya sabon gidansa na birni. Wannan ne ya kwaɗaitar da wasu daga ciki su ma suka yi haka domin su ci arzikinsu. Wasu kuwa da suka ga ba za su iya ba, wannan ai almubazzaranci ne da dukiya. Malam Sambo ya je ya taho da shanunsa, da ya ga yadda 'yan kasuwa suke yi, suke ta rububi wajen siya, shi kenan ya sayar musu. Hakan sana'arsa, zai je ruga ya saro shanu ya zo ya riƙa sayarwa yana samun riba. Allah sarki, muna nan a littafin Yadda da Ƙaddara, littafi na ƙarshe, littafin da ya samu rubutowa daga Hadiza Salisu Sharif ne kuwa ɗan Hamza na karanto muku shi. Daga aka yi haka, ya tashi ya je ya kwaso jikokinsu, su huɗun nan ya saka su a makaranta sakamakon shawarar da ‘yarsa Ramatu ta bashi. A gefe guda kuwa, soyayya tsakanin Ramatu da Yasar kuwa, ni ɗan Hamza babu abin da zan ce muku sai dai in ce sai abin da ya ƙaru. Daga nan ya mai da ita makaranta, shi yake kai ta, shi yake ɗauko ta, yake komai. Yanzu kuwa an kai matakin da ya koya mata mota, ya saya mata mota, da kanta take tuƙa kanta ta je ta dawo. Malam Sambo ma ana koya masa mota kuma ya iya mota, ya iya. Aka saya masa mota da ita yake harkokinsa na zarya zuwa rigarsu. Inna Saude kuma ita ma an goge, tsantsar kyanta ya ƙara fitowa. An sha hutu ga manyan atamfofi da lesussuka waɗanda take ta ɗaurawa. Duk inda Hajiya za ta, to za ta gayyace ta, shi ya sa ita ma ta waye a cikin mutane ba kaɗan ba. Kuɗinta da ta sayar na nono da take tarawa, ta ba wa Hajiya ta saya mata tsararren sarƙan gwal, duk inda za su je ta sa abinta. Ramatu kuwa ta sa ta a makarantar Islamiyya dare, kullum tana zuwa, tana kuma yaƙi da jahilci Asabar da Lahadi. Haka malam ma yana zuwa, har ya fara rubutu da karatu ya iya shi, saboda lissafi a wannan harkoki na cinikayyar da yake a halin da ake ciki yanzu. Ramatu kuwa a halin yanzu rayuwa ta yi mata kyau, ta goge, ta murje, ta.
Ta zama cikakkiya, hamshakiya, shahararriya. Mafarkin da take na irin rayuwar da take mafarki mai kyau da tsari ta samu irin ta yanzu. Abin nema ya samu, tana ɗauke da ɗan matashin cikinta wadda iyaye da ‘'yan uwa suka sha murna da jin daɗi da farin ciki na samunsa. Sannu a hankali, lokaci ba wuya, ta haifi kyawawan ‘'ya'ya tagwaye biyu masu kyau, farare kamar fulawa aka dasa. ‘'Ya'yan nan kamar ‘'ya'yan Indiyawa, mace da namiji. Alhaji da Hajiya sun yi matuƙar jin daɗi, sun yi murna da samun waɗannan kyawawan jikoki nasu. Daga nan aka sa musu suna Amna da kuma Ammar. Yara suna da shekara 1 sun iya tafiya sosai, abin sha'awa da burgewa. Kowa baya gajiya da kallon yaran nan saboda kyansu da yanda ake tsara musu ado da kwalliya. Duk inda Hajiya za ta je, to sai ta je ta ɗebe su ta zuba su gaban mota, tana yawo da su, tana tsantsar son 'ya'yan nan kamar ranta. Allah sarki, har yanzu dai a littafin Yadda da Ƙaddara, wanda duka duka ne na Hamza a nan nake cewa kada ku manta muna nan a cikin littafin Yadda da Ƙaddara, littafi na ƙarshe wadda Anti Hadiza Salisu Sharif ta rubuto mana shi saboda faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa da dai sauransu. Tabbas kun ga amfanin yarda da ƙaddara. Wannan labari ya yi daɗi gaskiya. Kun ga labarin ɗin yadda ya kasance, ga kuma haƙuri da ta yi, ga ribar haƙuri. Ta yarda da ƙaddaran da ya afko a kanta. A gefe guda kuwa na ci gaba da labarinmu, a wannan lokaci Yasar ya shirya musu tafiya jejin nan don su dubo mai gari saboda an ce ba shi da lafiya. Dama inna da babanta sun je sun samu nasarar dawowa da abokinsa, amininsa wanda suka zauna gari ɗaya, baban Sahura kenan, shi ma ya biyo su birni. Abin da ya ba shi sha'awa kenan, don haka ya haɗa kuɗinsa da ya sai da kadarorinsa aka siya masa gida a birni shi ma. Sahura tana yawan zuwa gun iyayenta. Rayuwar Ramatu kuwa a ƙaton gidanta yana matuƙar burge Sahura, yana ba ta sha'awa. Matasa dai suna zaune a gindin rubgujejiyar bishiyar ƙofar gidan mai gari suna ta faman garzar rake, suna hira da dariya. Motar da suka hango ta doso su ne, shi yasa suka bi ta da kallo har zuwa lokacin da ta zo ta tsaya a daidai bishiyar da suke zaune. Ɓangaren direba aka buɗe, ya fito yana rungume da Ammar wadda ya sauke shi ƙasa. Suka hangame baki don kallon cikakken mutum kyakkyawa mai ɗauke da ƙwarjini da haiba irin wannan, tamkar wani bature, da shi da baturen ɗansa wadda aka yi wa shigar ƙananan kaya matuƙar kyau. Ramatu ta buɗe ɓangarenta ta fito, ta rufe ɓangarenta ta fito riƙe da hannun Amna. Ta daɗe ta haɗe cikin wani irin kaya na kanti, riga da wando masu matuƙar kyau. Kantan nan ya sha ƙananan kitson kalba wadda aka saka musu dutsuna da kyauraye. Yarinyar nan ta yi kamar ka ɗauke ta ka gudu da ita don kyau. Ta yi kyau. ‘Ya'yan nan farare ƙalƙal da su, sun ɗauko kamannin uwarsu da na ubansu. Gaba ɗaya waɗannan da suke zaune a gindin bishiyar suka miƙe suka zuba wa Ramatu ido suna masu wangame baki. Yasar yana musu magana amma ba su san ma me yake cewa ba tsabar kallo. Ya juya ya kalli Ramatu ya ce, kin san su ne? Ta ce, abban Ammar su ne fa. Ya ce, maman Amna su ne suwa, ban fa gane ba. Ta fara nuna su da hannu ɗaya bayan ɗaya ta ce, ga Sadauki, ga Sa'adu, ga Abashe, ga kuma Kamal. Gaba ɗaya ya bi su da kallo, gaba ɗayansu suna sanye ne da kayan saƙi na Fulani. Kamal ne kawai yake sanye da ƙananan kaya wadda da ka gan shi ka ga ɗan boko. Gaba ɗaya suka mimmiƙe suka mimmiƙa musu hannu suka gaggaisa. Kamal ya ɗauki yaron yana cewa, ikon Allah, yanzu waɗannan kyawawan ‘ya'yan Ramatu naki ne? Murmushi ta yi ta gaishe su suna kokawar haɗa baki wajen amsawa. Ta shige gidan mai gari. Yasar da Kamal suka bi ta. Sailuba ta miƙe ta rungume ta cike da murna da jin daɗi. Ahmad ya shigo, yaro ɗan shekara 3 cikin kaya masu kyau, ya sha ado da gyara. Ramatu ta rungume shi tana shafa kanshi ta ce, Ahmadina. Kamal ya shigo da Yasar da yaran nan. Sailuba ta yi saurin karɓan su tare da cewar, Yasar, me kuke ba wa yaran nan ne haka suka ƙara gogewa da kyau haka? Ya yi murmushi suka gaisa, ya ce mata, yaya jikin yallaɓai? Ta ce, to gashi nan da sauƙi sauƙi dai sai wajen Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Nan da nan aka cika musu gabansu da kayan ciye-ciye da na sha. Gari ya ɗauka Ramatu ta zo da mijinta da yaranta. Nan take labari ya bazu a gari. Nan kuwa mata suka yi dandazo suka rinƙa zuwa suna dubo ta. Dodo suka zo don ganinta. Suna ta yaba kyanta da gogewarta da kuma kyan 'ya'yanta. Suka je suka yi wa mai gari sannu. Tabbas yana matuƙar jin jiki, don haka ne Kamal ya zo yake jinyarsa. Sa'adu kuwa malaminsa ne ya aiko shi domin ya kawo masa rubutu, ashe rabon dai ya ga Ramatu ne da yanda ta koma. Gidansu a bashi sai zuwa kallonta suke yi suna mamakin yadda ta koma, kamar wata halitta ta daban. Ta je gidan Sahura ta kai mata kuɗi da kayayyaki, Sadauki sai kallonta yake yi. Ya gaza magana don ya san Ramatu babban goro ce sai magogin ƙarfe. Ta ajiye masa damin kuɗi gabansa, ya ɗago kai yana kallonta. Ta yi murmushi ta fice abinta. Tana fitowa ta ci karo da Abashe, ya yi galala da baki cikin damuwa. Shi ma ya bi ta da kallo, shi ma kuɗi ta miƙa masa, bai karɓa ba ta ajiye a gabansa. Ya bi ta da kallo, ta yi murmushi ta ɗaga masa hannu, ta shiga motar da suka zo da ita da kyawawan 'ya'yanta ta tuƙa suka tafi. Washe garin ranar da za su tafi aka rinƙa kawo musu tsarabar ƙwai da nono. Ta sani duka daga Abashe ne da kuma Sadauki, su suka cika mata ‘ya'yanta da alheri haka. Ana buɗe musu mota suna ƙoƙarin shiga. Allah sarki. An buɗe musu mota za su shiga kenan suka hango Jummai da Lawisa sun rame sun yi baƙi ƙirin saboda ciwon da suke fama da shi. Sakamakon hakan ne yasa Lawisa ta dawo gida jiya, Jummai ma ta biyo ta saboda ba ta da inda za ta nufa tunda iyayenta sun mutu, ‘'yan uwanta kuma sun ƙi karɓanta. Kada fa ku manta, akwai ƙudurin da Lawisa da Jummai suka yi na zuwa wurin bokaye, amma ina abin ya gagara, ta Allah ba tasu ba. Sun yi abin shine ya zame musu haka, suka haɗu da jarabawa da masifu iri-iri kala-kala, har gashi abubuwan da suka yi na mugunta ya dawo kansu. Wannan shine dalilin da yasa aka ce in zaka gina ramin mugunta ka gina shi daidai. Suka zuba wa Yasar da Ramatu ido da 'ya'yansu kamar za su cinye su, yanda suka ga sun yi musu kyau sun ba su sha'awa. Yasar ya shiga mota yana riƙe da 'ya'yansa, Ramatu ta tuƙa su suka tafi, ba su kula da wata Jummai ba bare kuma Lawisa. Jummai da Lawisa suka zube a gurin cikin tashin hankali suna gunjin kuka. Suna kuka cikin tashin hankali. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Aka ce rai baƙon ajali. Allah ya yi wa mai gari rasuwa, mutumin kirki, mutumin kirki mai son talakawansa. Allah ya yi masa rasuwa. Gaba ɗaya su Hajiya da Alhaji da su Ramatu da mahaifanta duk sai da suka zo gaisuwa. Bayan fitar Sailuba daga takaba, aka ba ta gadonta da na ɗanta ta komo garinsu Kanon Dabo, tushen birni, ko da mai ka zo an fi ka. Bayan fitar Sailuba daga takaba kuma, aka ba ta gadonta ita da ɗanta, ta koma garinsu Kanon Dabo. A kusa da su Ramatu ta sayi gidanta mai kyau, aka gina musu kamfani ita da ɗanta da kuɗinsu, wanda yake matuƙar kawo musu riba sosai. Ana cikin haka wani matashin saurayi ya ganta, ya zo ya aure ta, suka yi zaman su lafiya lau. Alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli halin. Duka duka a nan na kawo ƙarshen wannan ɗan labari mai taken yarda da ƙaddara. Alhamdulillah, alhamdulillah. To kun ji yadda al'amari ya kasance na wannan labari. Abinda labarin nan yake fahimtar da mu, ko kuma in ce yake koyar da mu, shine haƙuri da kuma yarda da ƙaddara. A rayuwa duk abin da haƙuri bai baka ba, to wallahi na tabbata rashin haƙuri bai zai baka ba. Idan har ka yi haƙuri, za ka ga riba a rayuwarka. Kuma muddin ka ga ka yi haƙuri baka ci riba ba, To wallahi ba don Allah ka yi haƙurin ba, amma muddin ka yi haƙuri don Allah, to da yardan Allah za ka ga riba a rayuwarka, za ka ga ci gaba, za ka ga buɗi da sauyi a rayuwarka. Wannan haka yake. Shi yasa ake ta bayanin haƙuri, haƙuri, yadda da ƙaddara. To ma matsayinka na musulmi kuma mumini, in baka yi haƙuri a rayuwa ba kuma baka yarda da ƙaddara ba, to menene kenan? Babu, ba amfanin kenan. Don haka haƙuri, yadda da ƙaddara ya zama wajibi ga musulmai. Don haka a wannan gefe dai abin da labarin nan ke koyar da mu duk ya danganta ne, ya ta'allaka ne akan haƙuri da kuma yarda da ƙaddara. Idan abu ya same ka daga Allah yake, ba wai ka ce wani ne sila ko kuma wani ne ya yi ba. Ka yarda da ƙaddaran da ya same ka daga Ubangiji, ka yi haƙuri kuma sai ka ci riba. Don haka ɗan Hamza nake cewa alhamdulillah, Allah ya sa wannan ɗan labari ya isar da saƙon da ake buƙata, ya kuma amfanar ya faɗakar da duk wanda ya saurare shi. Haka zalika zan iya cewa dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Ubangijin talikai. Tsira da aminci kuma su ƙara tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da alayensa da sahabbansa na gari. Haka zalika kuma alhamdulillah, abinda zan iya cewa godiya ta tabbata ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Allah mai kowa mai komai, maƙagin sammai da ƙasai. Allah buwaye gagara misali, mai iko akan komai. Ya Allah, na gode maka a bisa baiwa da ni'ima da kai min da kuma ɗaukaka da kai min. Na gode maka ya Ubangijina da ka nufe ni da karatu akan matsalolin maza da kuma mata. Na gode maka da ka nufe ni akan kawo maganin matsalolin mata da maza. Abu kamar wasa, wasa-wasa, na yi karatun littafin Sinadarin Masoya, fitowarsa ke da wuya. Na yi Guzurin Zaman Giji wadda fitansu ke da wuya. Da wahala mata suka yo dandazo wajen kawo matsalolinsu, kowacce da irin matsalarta. Haka ya sa na sake kawo wani littafi wadda ya shafi mata, wato Ƙasaitacciyar Mace, wadda ke fitarsa ke da wuya. Na sake ganin 'yan uwa mata na gida da na sauran garuruwanmu na kusa da na nesa, inda kowacce take kawo matsalarta, take faɗan irin tata matsalar, za ta kawo kanta ta faɗi irin damuwarta da matsalar da ke damunta da ita da mijinta ko kuma ita, da yadda suke samun saɓani wajen kwanciyar aure, da yadda wasu mata suke ce min su kawai abin da suke fuskanta ga mazajensu, wasu mazajen ba su da sha'awa ne, yayin da wasu kuma a lokacin da kawai suka ji buƙatar ta suka yi abin da za su yi shi kenan, yayin da wasu kuma sai lokacin da nasu buƙatar ne za su zo suna biyan buƙatansu, to shi kenan za su kusance su, su kashe musu, su kashe nasu ƙishirwan, amma ba su damu da su tsaya su fahimci matsalolin nasu matan ba, bare kuma su kashe musu nasu ƙishirwan da nasu buƙatar ta biya shi kenan. Wannan dalili ne ya sa muka yi tsatstsauran bincike domin gano inda matsalar take da kuma inda sha'awa take da yanda ake tsokano ta daga kowane kalar ɗa namiji a rayuwa. Don haka da muka ga hakan ta faru, muka yi tsatstsauran bincike domin gawo maganin hakan, inda zai rage saɓani da ake samu a tsakanin maza da kuma matayensu. Allah mai hikima da buwaya ya kuma taimake mu, muka samo wasu maganin matsalolin. Muke samun wasu mata da kuma wasu maza da suke min bayanin cewa a yadda suke nan, wasu mazajensu in sun kusance su sai dai kawai su sha wahala kuma ba za su kashe musu damuwansu ba, yayin da wasu kuma suke fama da wani matsala na daban. Don haka duk sanda mazajensu suka zo kusantar su, to za ka ga ana samun matsala ko kuma sai sun yi faɗa sosai don ƙin yadda suke yi. Wani zubin ma sai ka ga idan namiji ya matsu, sai ki ga Ba zai iya haƙuri ba, zai yi wa matar shi da ƙarfi don kawai biyan buƙatarsa. Duk da hakan fa ba zai samu gamsuwar da yake so ba, saboda ba da son ranta ya haka ba. To ni ɗan Hamza sai dai in ce me na yi da ƙarfi kuma, ya ilahi ya lillahi. Me ya zafi haka ɗan uwa? Me ya zafi? Ke ma gare ki ‘yar uwa, me ya zafi da har wasu mata suke neman tsunduma kansu cikin fushin Ubangiji? Ba zai yiwu ba. Wannan dalili ne ya sa muka nemo muku maganin matsalolinku da hanyoyin da za ku bi domin samun waraka da kuma ikon Allah. Wadda kuma littafin nan yana nan tafe gare ku, wadda kuma ya kasance sadaukarwa ne ga fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Don Allah, duk wanda ya saurari littafin nan kuma ya ji daɗin shi, muddin ya yi masa daɗi, ko kuma ya samu waraka daga wani abin da ke damun shi, to ina roƙo da ya yi wa Annabi salati, shi ne kaɗai tukuici na. Wannan shi ne abin da nake so. Allah ka ƙara wa Annabi daraja da ɗaukaka a cikin aljanna. Allah Ubangiji ka sa Annabi ya san da mu, ya kuma sa mu a sahun farko na ceton shi ranar alkiyama. Amin summa amin. Wannan shi ne ɗan takaitaccen bayani da zan yi mana. To alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli halin. Haka zalika kuma a nan nake cewa zan dakata. Sai dai mu haɗu a littafi na gaba mai taken Ikon Allah, ko kuma in ce waye isa ya ja da ikon Allah, littafi na gaba. Kai, wannan taƙaitaccen labari babu abin da zan iya cewa a kai sai dai in ce ku nema kawai don jin yadda zai kasance. Labari ne da ya tsaru, ya haɗu, ya ƙawatu. Ba zan ce komai a kai ba, sai dai in ce ku nema. Sunan littafin Waye isa ya ja da ikon Allah, ko kuma Ikon Allah. Labari ne da ya mugun haɗuwa fiye da lissafi, fiye da tunanin mai tunani da hangen mai hange. Haka kuma littafi ne da Anti Hadiza Salisu Sharif ta rubuto mun shi. Amma kafin nan dai ga kaɗan daga cikin labarin ɗin. So min taɓi, bari in ɗanɗana muku zuma kuma in hana ku lashewa. Gudu take yi iya ƙarfinta, gudun kuma irin na ceton rai. Tamkar ƙafafunta za su taɓo ƙeyarta don tsabar gudu. Tana gudun nan tana tsalle tana waiwayen bayanta. Wacce take gujewa ɗin kuwa tana biye da ita, ita ma tana nata gudun da wani sharɓeɓiyar wuƙa a hannunta, wadda zan iya cewa ƙatuwar adda ce wacce aka yi mata laƙabi da gayawa jini na wuce. Ta ci gaba da zunduma gudu tana waiwaye tana kuma neman agaji, amma babu kowa, bata ga kowa ba. In ta waiwayo ɗin kuwa, in ta waiwayo ɗin dai sai ta ga Anti Rahaman ita kaɗai take gani riƙe da zundumemiyar adda tana binta da gudu. Tana gudu iya iyawarta, tana kuka da ihu da kururuwa na neman agaji, saboda surƙuƙin daji da ta ga sun daɗa shiga. Ga duhu ya fara mamaye dokar dajin. Gashi kuma ta gama gajiya, ta jikkata iya jikkata. Don ji take yi ƙafafunta ma kamar sun ƙosa, ba za su iya ci gaba da gudun nan ba, ta gaza. Gashi kuma ba yadda za a yi wajen ci gaba da gudun. Ita kuwa Anti Rahama da take biye da ita da adda, ai jin wani irin ƙarfi ta ƙara yi yana daɗa shigar jikinta kamar mahaukacin doki. Abin da ya ƙara firgitar da ita kenan ya daɗa bata tsoro. Ta sare. Ta riga ta sare ƙafan nan nata dai ta gaza, ta kasa ci gaba da falfala gudu bare ta tallafa mata. Hakan ya sa ta zube ƙasa ta faɗi sharaf. Ta dafe ƙirjinta wadda ke faman wani irin yanayi tana nishi domin numfashinta ya tattare ya dawo wuya. Zuciyarta ce take wani irin mahaukacin bugu tamkar za ta tarwatse ta fasa ƙirjinta ta fito fili. Ta rintse idanunta ta buɗe tana kallon Anti Rahama da ta ritsa ta babu sauran bazama. Ba ƙarfin da za ta iya yi Bare ta kwashi gudu. Ta motsa leɓɓanta da ƙyar, ba su buɗu ba, bare ma ta yi yunƙurin iya magana. A lokacin ne kuwa Anti Rahama ta ɗaga zundumemiyar addan nan ta yi tsalle ta caka mata. Duk da haka sai da ta yi ƙoƙarin fisgo magana ta ce, "Ki yi haƙuri, anti." Ai wani ɓarin makauniya da ta yi mata, wato mahaukacin mari da ta watsa mata na furucin magananta mara daɗi da cewar, "Saurara, saurara." Ƙarar mari da ta amsa kowa a cikin dajin kamar wadda aka haɗa fiyano, haka take jin rugugin sautin marin nan a kunnenta. Anti Rahama ta ce, "Ki min shiru, mahaukaciya, munafuka, algunguma, makira. Babu abin da na tsana a rayuwata sama da ke. A halin yanzu babu abin da nake ƙi a duniyan nan sama da ke. Na tsane ki, na tsane ki, na tsane ki, Fauza. Tsana ba ƙarama ba." Fauza ta hangame bakinta cikin jin furucin da ke fita da bakin Anti Rahama. Kafin ta samu abin cewa, Anti Rahama ta sauke mata sharɓeɓiyar wuƙan nan a tumbinta. Nan take ta rusa wani ƙarfaffen ƙara mai sauti, tana kallon jini yana tsartuwa a jikinta wadda ya kwarara cikin bishiyoyi waɗanda suke yi wa dajin nan ƙawanya. Duk da tana cikin tsaka mai wuya da ihu mai wuyar fita, wato tsakanin mutuwa da rayuwa, a hankali sai da ta sauke ƙwayar idanunta kan Anti Ramatu, inda ta ga wani kyakkyawan murmushi ne akan fuskarta da zuciyarta wadda ta kasa ɓoyewa. Wani irin duhu ne ya mamaye ilahirin ganinta, amma kunyarta ta riƙe wannan murmushin ƙeta da ta gani a fuskan Anti Rahama raɗau. A firgice, a razane, a hargitse ta farka daga mummunan mafarkinta tare da dafe ƙirji tana karanta addu'o'i, idonta a rufe don tsananin tsoron da take ji. Wannan kenan. Sannu a hankali kuma ta buɗe idonta, ta juya tana kallon kowace kusurwa ta ɗakinta, babu abin da ta gani, babu wadda ta gani wadda ya danganci mafarkin nan nata. Ta ɗora hannunta a kai, wani irin gumi ne ya fara kwararowa a jikinta kamar wadda ta haɗiyi kunama. Wasu irin hawaye masu zafi suka zubo mata, sai ta samu kanta da karanto addu'ar da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar idan mutum ya yi mummunan mafarki. A'udhu bi kalimatillahi tammat. Tana gama karantawa ta shafa, ta ɗauki ruwa ta sha, ta juya wani ɓangaren ta kwanta, sai kuma ta shiga kogin tunani da son ta gano me wannan mummunan mafarki yake nufi. Allah, kai ka bar wa kanka sani. Allah, koma me a cikin mafarkin nan, ya Ubangiji, ka juya min da shi ya koma alheri. Amin. Godiya ta tabbata ga Allah, tsira da aminci ta tabbata a gare shi. Wannan kenan so min taɓi daga cikin littafin Waye Isa Ya Ja da Ikon Allah. Ku dai ku nemi labarin kawai, dan labari ne da ya matuƙar haɗuwa ya tsaru. A ɗaya ɓangaren kuwa, Anwar zuba mata ido yayi yayin da ita kuma take ce, "Mama, mama, anti ki zo, mamanmu za ta dawo." Ya zuba mata ido yana son tuno ta, ya nufi kicin da gudu ya riƙe hannunta. "Anti, anti, anti," abin da yake cewa kenan, "zo ki ga mamanmu ta dawo." Ta biyo shi tana dariya. Anwar, "Anti, anti na, to sai dai mu yi mata addu'a kawai, da fatan Allah ya haɗa mu a gidan aljanna." Maganar tata ta maƙale ne yayin da ta dafe ƙirji ta ce, "Anti Rahama," sai ta yi baya ta faɗi su mammiya. To menene yasa ta yi baya ta faɗi su mammiya? Ina kuma antin nashi ta je da za ta dawo? A ɗaya ɓangaren kuwa ana magana ne akan ya fara furucin da cewa, ai dama zan kashe ta ne a dalilin ta aura mini mijina, saboda ni ba na son kishiya kuma ba zan zauna da ita ba, shi yasa na aikata haka. Kuma na ba ta sallahu, na zata iyayen nan nasu su ma za su gwada mini taurin kai irin ne nasu su aura wa Aminu ‘yarsu. Amma tun da dai suka ga ‘yar tasu Rahama ta mutu, Sai suka mai da Fauziya ɗakin yayar tata, wato suka aura mata mijin yayar tata. Tunda mijina ta aura, to lallai babu ruwana. Ai babu ruwan biri da gada, ba abin da zai sa bata ban kashe ta ba. Ina ruwana da ita bare na yi wani yunƙurin kashe ta. Yanzu dai kin yadda ke kika kashe Iliya, kuma kika yi yunƙurin kashe Rahama. A'a, ba ni na kashe Iliya ba. Na sa dai an kashe Iliya. Na sa an kashe shi, sannan na sa aka yi yunƙurin kashe Rahama. Ɗauri ne dai ko tara bam da damuwa da shi, don haka a yi mini tara, mijina zai biya. Saboda ke kike nema wa mijin naki kuɗi da zaki aikata wannan babban laifi ki ce mijinki zai biya tara. Murmushi ta yi ƙayatacce sannan, wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa nake kishin Aminu, kuma ban so ya ƙara aure, saboda komai nasa nawa ne ni kaɗai, kuɗinsa a zube suke, na ɗiba na iya abin da nake so yadda na ga dama, tamkar ni ce nake nema. Alƙali ya buga guduma, dole aka yi shiru. Safna, sakamakon laifinta, an yanke mata hukuncin ɗaurin rai da rai, babu tara, babu beli, kuma an tsananta bincike domin samo abokanan aikinta a kawo su. Kotu ta tashi, kowa ya fita. Aminu bai sani ba, sakamakon zurfafan tunanin da ya faɗa na baƙin cikin halin da Safna ta samu kanta da kuma mummunar sakamakon da aka yanke mata da kuma murnar zai samu faujinsa. Kai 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 kai, na dai bar ku haka, ku dai ku nemi littafin Ikon Allah. Waye isa ya ja da ikon Allah, ko kuma in ce ikon Allah, ku sha labari. Wannan labarin cike yake da ruɗani, sarƙaƙiya, kai komai ma akwai a ciki.